Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu bibiyan mu a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV. Barkanmu da wannan lokaci. A yanda muka ci gaba da kawo muku sharhi malamai, huɗubobi, nasihohi da dukkanin abin da ya shafi musulmai a nan gida da kuma waje da kuma daular musulunci. A yau za mu kawo muku jawabi ko mu ce tsokaci ko kuma mu ce raddi ga malaman musulunci na arewa da kuma malaman da suke sa hannu ko in ce suke ta nuna alhininsu akan wannan abu da ya faru ko in ce abu da ya barko na wannan shahararriyar 'yar TikTok mai yaɗa baɗala, wato Murja Ibrahim Kunya, wanda shi ne zama maudu'in da wannan satin aka yi ta magana a kan shi. Malamai da kowane fanni suka yi ca akan wannan abu da ya faru na tana nuna baɗala kuma tana yaɗa abin da bai kamata ba a kafafen sada zumunta, wato shafinta na TikTok. Wannan malami mai suna Dr. Jamilu Waziri ya ƙalubalanci malaman musulunci akan rashin yin abin da ya kamata ga abin da ya shafi musulunci. Ba wai wannan kaɗai ba ne shine na farko da aka fara irin wannan abu, aka fara tozarci ga musulunci. Shi kanshi ya yi magana akan tozarci da Ali Nuhu ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan ya haɗa shi da sunan Ubangiji mahalicci, ya kira sunan shi, ya kuma kira sunan Allah ya haɗa da shi, ya nuna abin da ya kamata a ce ya faɗi ba shi ya faɗi ba. So wannan abubuwan ne ya kalubalanci malamai cewa su irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce sun sa a gaba, ba wai abin da ya shafi mace guda ɗaya ba, wanda addu'a ne ya kamata a mata, ba ma a taru a mata ca ba ita kaɗai, alhalin ba ita kaɗai ke irin wannan abubuwan ba. A wannan bidiyo za mu saka muku jawabin malam da kuma inda daidai gaban da wannan jarumin Kannywood, wato Ali Nuhu, wanda kwanan nan aka naɗa shi shugaban masana'antar shirya fina-finai na Najeriya gaba ɗaya. Za mu saka muku wannan baiti da ya yi, sannan kuma za mu ƙare muku da shi jawabin malam, wato Dr. Jamilu Waziri, akan wannan maudu'i. Idan wannan karin shi na farko ka fara ziyartar wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu ko cikakkun shirye-shiryenmu da mun ɗora. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.
Wani lokaci za ka ga kusan maganganu da malamai suke a ƙasan nan, sukan yi wani lokaci magana akan abin da ma bai da amfani. Ga abin da ya kamata a yi ma mutane, muna buƙatar magana ne akan tauhidi a yanzu, a gyara aƙidan mutane. Yanzu ka ga yadda malaman ƙasar nan suka tashi suka yi ca akan maganan wannan yarinyar na Kano, me sunanta ne, yar TikTok ɗin nan, wane ne? A'a, wane Murja Kunya ne ko Kunya ne? Eh, Murja Ibrahim Kunya ko? Ka dubi yadda malamai suka tashi, kusan kowa sai da yi magana a kanta. Daidai lokacin da fa mutane suka zo faɗuwa suna cewa me? Suna ce Shehu Inyasi. Ba za a gaya musu Allah ba, an je an kama wata maganin wata yar TikTok. Wace ce wata yar TikTok? Yar TikTok, wata yar TikTok. Yan Hisba sun kama ta, sun kai ta kotu. To shikenan, sai me kuma? Ah, ga mutane nan abin da suke kishin shi malamai, mutane ba su san Allah ba, kun je kun taru akan wani abin da bai da amfani. Malam, har yanzu a cikin magana fa almajirai masu bara suna cewa ba su dan Allah dan Annabi. Ku fito ku ware tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Matsalar Murja Kunya ba shine matsalar mutane a Najeriya ba. Me ma wata waye wata Murja Kunya? Waye ita? Matsalar mu ba matsalar Murja Kunya bace. Yawa, wai tana rawa za ta gurɓata tarbiyyar mutane. A'a, tana rawa, matsalar rawanta mu matsalar mu ne? Matsalar ta ne tsakaninta da Allah. A samu malamai su zaunar da ita su mata nasiha, magana ya kare. Ku je ku koya wa mutane sanin Allah malam. Mutane su tantance tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Har a yanzu cikin mutanenmu, ko ka san abun mamaki malam, har a cikin ahlus sunna ko da zaka ga yazo yana maka magana yana cewa wai bijahi rasulillahi. Mutane ba su san menene hakkin Allah ba, ba su san menene hakkin manzon Allah ba. Suna gwama tsakanin Allah da manzansa a aiki waje ɗaya. Suna ɗaukan Allah maɗaukakin sarki a matsayin me? A matsayin aboki wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine abin da ya kamata ku koyar da mutane. A daidai lokacin da kuka zo kuka yi ca akan Murja Kunya, kowa sai yayi magana. A daidai lokacin fa, yanzu haka fa Ali Nuhu yayi sabon waƙa, duka siffofin Allah ya ɗauka ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi, ya kira shi da Alhayyu, ya kira shi da
Ka ƙure sanin masana Al'azizu, sannu sannu sarkin daɗi lazizu, lafiya da haikawa mazu mazu, ƙadarin irada kake mahfuzu, mammadal mada kai kaɓarar da shirka, sha karatu a gaibu ake ganinka, zahiri idan ka ga dama abinka, shi yasa na ce ko ta ina akwai ka. Ran kiyama nake kallo kasidi, kai shiga ta ƙasaita mahmudi, mala'iku 70,000 masu gadi, kuma agun isassu ke ɗaura siddi, la sharika annabi ba na biyunka, mizu mizu rangwaza ɗaba ɗaba, duk halitta babu kwatankwacinka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya kira shi da Alƙayyumu, ya kira shi da Ara'ufu. Dukkan wallahi wannan sifofin sai da ɗauka ya ba wa manzon Allah, saboda daƙiƙi ne, saboda jan jahili ne, saboda bai san ina ne ma rayuwa ya dosa ba. Yawa, to wannan ne ya kamata ku zo ku yi ca a kai. Yawa, ma kai ba ma'aikacin Hizba ba, kai ba ma'aikacin kotu ba. Yawa, Murja Kunya tun da aka kama ta tsakaninka da ita addu'a, amma malamai sun zo sun haɗu sun yi ca akan baiwar Allah nan. Mutanen da suke ce a ba su dan Allah dan annabi fa, su me kuka faɗa a kansu? Su me kuka faɗa a kansu? Ali Nuhu da ya fito ya ɗauki siffofin Allah ya ba wa manzon Allah fa, me kuka faɗa a kansa? Me kuka faɗa a kansa? Wayanda suka fito suka yi shirka suka ci mutuncin manzon Allah fa, suka ce Ali Nuhu ya yi waƙa ya ɗauki siffan Allah ya ba wa manzon Allah, wai manzon Allah gashi ya bashi matsayi. Yanzu shine shugaban wai Kannywood ko na Najeriya. Wai saboda waƙan da yi wa manzon Allah, wai manzon Allah ya bashi wannan matsayin. Malam, ka ji shirka fa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa muƙamin da zai ba ma mutum sai muƙami na karuwai, na jagorantar karuwai. Wai mutane sun san me suke yi kuwa? Wai kuma fa ka san abin mamaki malam? Wai ka san wai wani jahili ne a Bauchi, dan gidan shehun garin nan, shi faɗi wannan magana wai da sunan malanta. Wallahi wannan cin mutuncin manzon Allah ne. Shugaban karuwai ne da waɗanda suka gagari iyayensu, ka ce wai manzon Allah ne ba da wannan matsayin. Malamai, wannan ya kamata ku zo ku gyara, shi ya kamata ku zo ku gyara. Ku kyala Murja Kunya. Me waye wata Murja Kunya? Ku koya wa mutane sanin tauhidi tukunna, mutane su san Allah. Shine maganar da ake yi. Ma waye ke wata Murja Kunya? Waye kuma wata Murja Kunya? Mutane a Kano ba su san hakkin Allah ba, mutane a Bauchi ba su san hakkin Allah ba, ga mutane a Kaduna suna gwama tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Mutane a Zamfara mutum zai zo faɗuwa ya kira wani Allah. Mutane a Sokoto mutum har yanzu na ganin Shehu Usman bin Fodiyo da iya ceton sa a wani abu. Tauhidi ya kamata ku fito ku baza, ku koya wa mutane wane ne waye Allah su san shi, waye manzon Allah su san shi. Idan sun tashi su daina ce dan Allah dan annabi in da su yi rantsuwa, su daina ce dan Allah dan annabi in da su yi rantsuwa. Wannan shine aikin ku. Amma duk wani abin da ya faru da wani dan TikTok ko da wata 'yar TikTok, shikenan sai ku zo ku haɗu ku yi ca akan wannan abin. Sati ya zamo mene? Ya zamo abun magana. Mutane ba su san Allah ba, an je an taro akai akan wani abin da na shirme wanda ba zai amfani mutane ba. Yawa, tunda ta shiga hukumar Hizba, ai sun mata abin da ya kamata, sun mata nasiha, sun mika ta kotu da ta saba wa doka, shikenan. Ko kuma me naku a ciki? Ha, shikenan ya mai da al'amarin addini yadda ka san wani siyasa. Duk wani abin da ya faru a sati, shikenan akan abin za a zo a taruwa Ni ban ga amfanin wannan magana kan wannan matan ba. Ku koya wa mutane sanin Allah, shine magana. Tsakaninka da ita kai mata addu'a Allah ya shirye ta. Yawa, in baka sani ba, hala ba mamaki a cikin yaran ka akwai wanda suke hawa wannan TikTok din, suke irin wannan, suke girgiza ƙirji a cikin TikTok. Kai baka sani ba. Don ran da Allah ya turo idanunka kai zaka gani, wata ran dai ka ga yarka baka sani ba. Ya saboda haka TikTok musiba ne. Tun da farko an ba da shawara a hana TikTok din na. Akwai ƙasashen da ba na ma na musulunci ba ne sun hana. A hana, a huta kawai. Yawa. To saboda haka gaskiya wallahi kusan malamai suna gudanar da wani al'amari da kasan ba su san ma me aikin su ba. Aikin su shine su gada wa mutane Allah, su saita kwakwalen mutane, su daura mutane akan tauhidi tukunna. Yau inda Murja Kunya ta san Allah yadda ya dace, ko maganganu ba take yi cewa take wai ta bar wannan aikin saboda wani, saboda Sheikh Aminu Daurawa. Shirka ne wannan ma. Ba a barin wani aiki wanda kake neman yardan Allah saboda wani. Ba a yi. Ba ku koya mata sanin Allah ba. An zo ana ta zaginta, ana ta cin mutuncinta, ana ta tsine mata. Baka gama aihuwa ka gaya Allah yi da naka dan ba. Shine sam wallahi ba mu da hangen nesa wani lokaci malam. Yawa, an zo an zauna na ta tsine mata da sunan malanta. Ga tsinannu nan suna bautan Inyasi, suna bautan Tijjani. Ga tsinannu nan wanda suke ɗaukan Khomeini a matsayin Allah. Ga tsinannu nan wa'anda su Abubakar a wajen su ma tsinanne ne, in sun tashi shiga bayan gida za su tsine masa. Ku koya wa mutane su san su tukuna, su san tsinannu na ainihi, ba wacce Allah ya jarabce ta cikin aikinta ba. Shine ga 'yan mai ta tsina nan su tsine wa maganar manzon Allah. Ka yi magana su ce maganar wani ƙato ne. Su ne tsinannu, su ya kamata ku fara gaya ma mutane tukunna su san su. Ku koya wa mutane su san wa'annan ba mutanen Allah ba ne, kuma ba su da alaka da addini tukun. Shine aikin ku. Amma ba duk wanda Allah ya jarabce shi da aikinsa ku zo ku kafa sifika, ba ku da aiki sai dai a yi ta magana a sati. Ga mutane ba su san Allah ba, ku kyala abin da ainihi ya shafe ku, ku je ku kama abin da bai dame ku ba. Wallahi wannan magana akan Murja Kunya ni ban ga amfaninsa ba, ba shi da amfani. Yawa, idan aka samu malami ɗaya biyu ya yi nasiha, shikenan magana ya ƙare. Amma duk gari duk ƙasa kowa ya kama, wallahi an ji kunya. Ga mutane ba su san Allah ba nan. To Murja Kunya ba ita ce abin magana ba. Ku koma ku je ku saurari wakan da Ali Nuhu yayi bayan an bashi wannan mukamin, ka gani sabon wakan da yi kwanan nan. Ya ebi duk siffofin Allah ya ba wa manzon Allah. Ku yi karansa, ku fito ku kafa sifika shi ma a kansa. Gaya ma mutane abin da ya shirka ne, mutane suna gani akan daidai yake. Ku fito ku cire mummunar fahimtan da wannan jahilin yaron na Bauchi ya yada a cikin mutane da sunan cewa wai manzo Allah ne ba shi wannan mukamin. Shi da kanshi ma ya kamata a yi karansa. Manzo Allah ya rasa bukatan in manzo Allah sallallahu alaihi shi yake ba da mukami wa mutane, kuma mukamin ma ya rasa wanda zai ba mu mutum irin wannan mukamin sai mukami na jagorantar karuwai da waɗanda suka ki zaman gidan iyayensu da ƴan maɗugo da ƴan luwaɗi, su ne shine zai zama shugabansu. Allah ya sawake, Allah ya sawake. To saboda haka ya kamata malamai su san aikinsu shine je a kama wani abin da ba shi da amfani, mutane ba su san Allah ba. Ku zauna ku gaya mu mutane tauhidi, a sama mutane aqida, sama mutane aqida, mutane su san Allah, shine aikin ku. Ba ai maganan wata Murja Kunya ba. Na ni addu'a nake mata Allah ya shirye ta. Yawa, idan lokacin da na wuce ta bana ɗaukan ta ma ni mai cikakken hankali wannan yarinya. Shine Allah ya sawaki. Malam ya ce an ba'ana Abu Nu'aymin al-Hafiz an ba'ana.
To ƙarshen jawabin kenan muka saka muku na malam wato Dr. Jamil Waziri akan wannan maudu'i wanda muka yi magana akan shi, wanda yake nuni da cewa sa ido ga mutum ɗaya ko kuma yin ca ga abu ɗaya ba shi ba ne mafitan jawo hankalin mutane. Akwai waɗanda ya kamata addu'a ya kamata a musu, sannan kuma su ma sauran da suke yi Ba sai an duba mukami ko kuma matsayi ba, za a fuskance su. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ibtila'i da kuma dukkanin abin da yake ba abu bane na tafarkin addini, ba kuma koyarwar manzon Allah bane. Allah Ubangiji ya shirya mu, ya shirya iyalanmu da ahalinmu gabaki ɗaya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.